Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu yi maganganu akan wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Aisha Umaira da kuma Momee Gombe, wanda batutuwa da yawa sun bayyana kan cewa akwai wasu abubuwa wanda an tabbatar da cewa abin zargi ne a gare su. Wanda kuma wannan abin zargi ya kai ga cewa idan har za a ci gaba da zargin su, abubuwa ne wanda za su ci gaba da faruwa a koda yaushe. Musamman ma idan aka ce za a yi waiwaye da abubuwan da suke wakana a yanzu. Inda maganganu da yawa sun tabbatar da cewa wannan manya-manyan jarumai sun sanu kuma sun shahara ta wannan gefe, sai dai zargin bai fito ba ɓaro-ɓaro kamar yadda ya fito yanzu. Mutane da yawa sun tabbatar da cewa wannan zargi ne wanda idan har aka ce za a ci gaba da yinsa kuma ba za a fasa kwai ba, abubuwan za su ci gaba da gudana kuma ba za a tsaya a magance matsalar ba. Sai dai a yanzu ne aka ga cewa ya kamata a magance wannan matsala, domin magance wannan matsala yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar kima a gurin dukkanin wani musulmi, ba ma iya wato cikin ɗan arewacin Najeriya ko kuma kudancin Najeriya ba. Mutane ne wanda kowa zan iya cewa ya riga ya san su, musamman ma ɓangaren sunan da wannan babbar jaruma ta yi mai suna Aisha Umaira. Inda wasu da yawa kuma sun santa ne a matsayin yariyar Rarara, wasu kuma sun santa a matsayin wato jarumar fim. Sai dai ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Momee Gombe, wasu da yawa sun santa a cikin babban fim mai suna Alaƙa, wasu kuma da yawa tun kafin fim mai suna Alaƙa suka santa. Hakan ne yasa wayannan jarumai suka haɗa manya-manyan farin jini kuma suka haɗa manya-manyan masoya ta kowane gefe. Mutane da yawa suna matuƙar mamakin kuɗin da Momee Gombe ta yi a cikin ƙanƙanin lokaci, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa Momee Gombe fa ba wata babbar mai kuɗi ba ce, kuma iyayenta ba masu kuɗi ba ne, haka zalika ahalinta ma babu wani wanda za a iya cewa gagarumin mai kuɗi ne a cikin shi. Amma kuma ya kai ga cewa a yanzu Momee Gombe da ka fara harkar fim ɗinta ta tara maƙudan kuɗaɗen da ya kai ga cewa ba kowane mata namiji ne yake da shi ba, kuma ba kowane jarumi ne yake da shi a cikin masana'antar ba. Wanda ayoyin tambaya ya bayyana kan cewa shin ya aka yi ta samu wayannan kuɗaɗe a cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma idan aka ce za a yi la'akari da manya-manyan jaruman da suka daɗe suna fim a cikin masana'antar, ɓangaren mazan da kuma ɓangaren matan, za ku ga cewa ba kowacce ce ta samu suna kuma ta samu ɗaukaka, bugu da ƙari ta tara kuɗi kamar ita ba. Shin ya aka ita ta tara wannan kuɗaɗe? Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza. Mutane da yawa sun yi Allah wadai da hakan, sai dai akwai jarumai da yawa wanda suka yi maganganu akan hakan kuma suka tattofa albarkacin bakin su akan hakan. Sai dai kafin ku ji sunan su, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari na waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai waɗanda su ma suke so su sanu a san su su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel domin su ma su sanu a san su, domin su ma a dinga neman kayayyakin su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga mai buƙatar wanda yake so za a buɗe masa sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora shirye-shiryensa, zai iya ɗaukar namba mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani da cewa YouTube channel yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar muhimmanci a gurin ɗan kasuwa ko kuma ɗan fim ko kuma wanda yake harkar comedy ko kuma mawaƙi. Domin iya shi kaɗai ne yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Ina kuma 'yan kasuwa da suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ina malamai magada annabawa, ina masu magunguna na gargajiya, ina wayanda suke kasuwanci a gida, ina wanda suke yi a shago, ina kuma wayanda suke harkar transport, ina kuma wayanda suke harka da kamfanuna. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Talla yana da matuƙar kima, yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. A yanzu dai ba mu da lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.